Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara, inda jiya muka tuƙe karatunmu a aya ta 71, wanda da yarda Allah yau za mu tashi ne kan aya ta 72 cikin ƙisar nan da Allah Maɗaukakin Sarki yake bamu, wadda ke tsakanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma al'ummar shi. A lokacin da aka yi kisan kai, al'amari ya rikice, kowa yana ƙoƙarin barrantar da kanshi daga aikata wannan kisan, yana kuma tura wannan kisan zuwa ga ɗan uwan shi. To jiya mun je yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa suka samu wannan saniyar har suka yanka ta ko? Wanda daga ƙarshe mamacin ya tashi ya nuni wanda ya kashe shi, ya ce ƙatalani haza, wannan da kuke gani shi ya kashe ni, wanda fani ne ya riƙon shi har ya girma a hannuna, ba kuma ni na haife shi ba, ɗan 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 uwana ne, amma kuma sai ya kashe ni. Wanda babu shakka mun yi bayani a jiya cewa yana cikin ƙa'idodi na shari'a, mutumin da duk ya kashe mahaifin shi ko wani wanda yake gado domin ya ci gado, to ba za a bashi gadon ba ga baki ɗaya, kwata-kwata ba za a bashi gadon ba, ko da ko yana da iyali. Misali kamar wannan yaron da ya kashe ɗan uwan mahaifin shi domin ya ci gado, kun ga cewa shi za a kashe shi saboda ya yi kisan kai ko? To bayan an kashe shi, iyali ne ba za su zo su yi iddi'a'in cewa suna da wani kaso na gado ba, domin ko tun asali gadon uban nasu ya faɗi, domin ya yi kisan kai an kashe shi, kuma irin kisan kan da ke hana mishi ya yi gado. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya mayar da akalan magana zuwa ga farkon ƙissar, domin ta fara ne da cewa wa iz qala Musa li qaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Sai ba a ambaci dalilin da yasa har Annabi Musa ya ce musu su yanka saniyar ba. Aka jinkirtar da wannan dalilin har zuwa ƙarshen ƙissar. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa iz qataltum nafsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa iz qataltum nafsan, ay waskuru, kutuna ya ku banu Isra'il, iz qataltum nafsan, a sa'ilin da kuka kashe wata rayuwa, fadda ra'atun fiha, kuka riƙa tura ma juna laifin kisan. Wanda wannan yana nunin farkon kisar kenan ko? Lokacin da wannan yaron ya kashe ɗan uwan na mahaifin shi, fadda ra'atun fiha, kuka riƙa tura ma juna laifi. Idan an ce waccan al'ummar ita ta kashe, ta ce wallahi ba ita bace, sai dai ku. Su kuma waɗannan su ce wallahi ba mu ba ne, sai dai ku. Haka aka riƙa tura ma juna laifi na wannan kisan. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Tabbas Allah Maɗaukakin Sarki mai fitarwa ne ga abin da kuka zamo kuna ɓoyewa. Bi ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki zai tona asirin abin da kuke ɓoyewa. Wanda malamai suka ce, babu shakka duk mutumin da ya aikata wani mummuna aiki, ya doge ga aikata shi bai nemi tuba ga Allah ba, to babu shakka duk yanda ya yi ɓoyo, yau da gobe sai Allah ya tona mishi asiri, sai Allah ya tsinkayar da al'umma ga irin wannan aikin da ya aikata. Kamar yadda a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya tona asirin yaron, wanda ya fi kowa kuka, ya fi kowa nuna alamar damuwa, har ma kwance yake ga ƙasa yana ɗibar ƙasar yana zubawa saman kanshi.
Yana kuka an kashe mishi mahaifin shi, an kashe mishi mai, alhali kuma shi ya kisan ko? Sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya tona asiri. Shine wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha. Ay waskuru ya bani Isra'il, ya ku ’ya'yan Isra'ila ku tuna, iz qataltum nafsan fadara'atun fiha, a sa'ilin da kuka kashe wata rayuwa kuka riƙa tura ma juna laifi, to wallahu mukhrijun, babu shakka Allah mai tonawa ne, mai fitarwa ne ga fili, ma kuntum taktumun, abin da kuka zamo kuna ɓoyewa. Sai kuma aya ta gaba.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, bayan sun sami wannan saniyar kamar ba za su iya sayanta ba, sun saye ta da kuɗaɗe masu tsada, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fadribuhu bi ba'diha, ku buge wannan mamacin da ɓangaren jikin wannan saniyar. Wanda kamar yadda na yi bayani jiya, wasu malamai sun ce ana nufin su buge ta da ƙashin wannan saniyar, wasu kuma suka ce a'a, a nemo ƙashin baya, ƙashin kunkuru, da shi za a bugi wannan mamacin zai tashi ya yi magana. Wasu kuma suka ce a'a, ai harshe ke yin magana ko? To a cire harshen wannan saniyar sai a bugi wannan mamacin zai tashi ya faɗi wane ne ya kashe shi. Inda ɓangare suka ce a'a, bindin shanuwar ne za a buga magawar ta tashi ta yi magana. To a takaicen takaitawa dai Allah Maɗaukakin sarki bai faɗi kowane ɓangare ne na jikin saniyar za a yi amfani da shi ba, bugu da ƙari annabi bai faɗi ba, don haka dukkanin zancen da ake ta yi, malamai suna amfani ne da Isra'iliyat ko kuma su yi nasu ijtihadi na kansu, amma dai ambato bai zo a cikin nassi na cewa ga ɓangaren jikin saniyar wanda za a yi amfani da shi a bugi mamacin ya tashi ya yi magana ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu, ku bugi wannan mamacin da ainihin ɓangare na jikin wannan saniyar. Sai ko suka aikata haka, sai gashi ya miƙe. Kun ga akwai tsoro ko? Gawa na kwance kaga ta taso. Yau gashi za ka yi magana da mutumin da ya je lahira ya dawo. La haula wala quwwata illa billah. To sai suka ainihin tambaye shi wane ne yayi ya mishi wannan aikin, wanda ya karan aikin kashe shi. Sai ya buɗe baki ya ce ƙatalani haza, ai wannan mutumin shine wanda ya kashe ni. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kazalika yuhyillahu mauta, kamar haka ne Allah Maɗaukakin sarki yake tayar da matacci. Mutum zai mutu ya shekara 1000 a cikin ƙasa, amma da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi tayar da shi ba tare da wahala ba, cikin ƙyaftawar ido Allah Maɗaukakin sarki zai tayar da shi. Domin ko mun san da cewa saniya ba ta iya tayar da mutum ko? Ko babu wani abu wanda ke cikin saniya wanda ke iya tayar da mutum bayan ya mutu. Ashe ko ba saniyar ta tayar da wannan mataccen ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sa a yi amfani da ɓangaren jikin saniyar ne domin wata hikima wadda ya ɓoye muna. To sai aka yi amfani da ita, sa'an nan Allah ya tayar da wannan mataccen, ya tashi ya ce ƙatala ni fulanun, ai wane shi ya kashe ni. To kazalika yuhyillahu mauta, kamar yadda Allah ya tayar da wannan mataccen, to haka yake tayar da matacci. Zai tayar da su ne a duk lokacin da ya so, inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi tayar da mutane zai ce kawai su miƙe, sai kaga mutane suna mimmiƙewa daga ƙaburansu. Wanda mun yi bayanin yadda mutane za su tashi yinin ƙiyama daga kaburburansu.
Busa ce za a yi a cikin ƙaho, wadda dukkanin wani mai rai zai miƙe. Mutane za su tashi firgice bisa ga wata ƙasa wadda ba ƙasar da muka saba tafiya a kanta ba. Mutum ya duba ya ga ƙasa wadda take ba irin wadda ya saba gani ba, ya ɗaga kai sama ya ga wata sama ba irin wadda ya saba gani ba. Bugu da ƙari ya duba ya ga babu rana a sama, sa'an nan babu taurari a cikin sama, babu wata a cikin sama, sa'an nan ga guri da haske bai san abin da ke ba da hasken ba. Sa'an nan ya duba daga na har iyakacin ganin shi, bai ga wani tudu ba, sa'an nan bai ga wani rafi ba, bugu da ƙari babu wani icce kuma babu wani gida. Ƙasa ce miƙaƙƙiya wadda a kanta Allah Maɗaukakin Sarki zai yi hisabi, wanda wannan zai yi matuƙar ɗaga hankalin mutane. Sa'an nan mutum na fitowa daga cikin ƙabari, aikin da ya aikata yana nan bakin ƙofar ƙabari yana jiran shi. Don haka da ya tashi zai riƙa zuwa ne yana yawo da aikin nan da ya aikata. Bugu da ƙari da ya tashi ya dube irin mummunan aikin da ya aikata, ya ga irin munin shi, to tun daga nan babu shakka ya san menene makomar shi. Domin koyini ne wanda yake mai matuƙar ban tsoro da firgita da kuma tayar da hankali. Mutane za su tashi kuma a cikin wannan yinin tsirara, babu wanda ke sanye da kowace irin nau'i na sutura. Mata da maza haka za a miƙe a cikin wannan yinin na ƙiyama. Kowa ta kan shi yake yi, uwa bata damu da ɗan da ta haifa ba, ɗa bai damu da uwar da ta haife shi ba, uba bai damu da ɗa ba, ɗa bai damu da uban ba. Hasali ma gudun juna suke yi. A cikin wannan yinin Allah Maɗaukakin Sarki zai gwada ma mutane ƙarfin ikon shi da kuma girman mulkin shi, har sai ta tabbatu gare mu, sai ta tabbatu ga kowa cewa babu wani mai mulki, babu wani mai ƙarfi, kuma babu wani mai iko in ba Allah ba. Wanda muke gani a bisa doron ƙasa matsayin mai iko ko mai mulki ko mai ƙarfi, to a wannan yinin za mu ƙara tabbatar da cewa shi ba kowa ba ne ko ba komai ba ne, bawa ne daga cikin ƙananan bayi waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aje a doron ƙasa. Domin ku a wannan yinin babu wanda za a ce ga ranka ya daɗe can bari mu je mai mishi fada, babu wannan. Bugu da ƙari ba za ka ce ga mai martaba can ba bari mu je fa mu ɗan taya shi zama, babu wannan. Tun ma a cikin kabari mutum ya tabbatar da haka. Domin ko mai martaban zai kwanta a cikin kabari, matar shi da ranta da lafiyarta, ‘ya'yan shi da ransu da lafiyarsu, amma babu wanda ke zuwa ya kai mishi fira ko? Ko babu wanda zai ce, kai jama'a, mai martaba ne fa za a rufe shi kaɗai, wanda bai saba zama shi kaɗai ba, hidima ake mishi dare da rana, da ya ce a je a ɗauki kaza a yi kaza yi ake yi. To yanzu idan kuka sa shi shi kaɗai wa zai mishi hidima? Sai ɗan ɗan ya ce, da Allah ku gama da ni da baba a sa a rufe, domin ni in je in mishi hidima. Kun ga babu wannan ko? Kowa daga shi sai aikin da ya aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan aka tafi da mamaci abubuwa uku suke tafiya tare da shi ko? Wanda daga ciki akwai aikin da ya aikata, sa'an nan akwai dukiyar shi wadda ya mallaka a nan duniya, bugu da ƙari sa'an nan akwai ‘ya'yan shi da kuma dangi. To waɗannan biyu za su dawo su rabo shi daga shi sai aikin da ya aikata. Wanda zai ci gaba da zama da aikin yana taya shi fira, idan aikin na sunnar annabi ne, sai ya kasance mishi haske da ƙamshi da kwanciyar hankali a cikin ƙabarin shi. Wani ma saboda irin ni'imar da zai samu a cikin ƙabari, sai ma ya buƙaci ya Allah ai ta zama a cikin ƙabari, domin ko nashi ƙabari ya kasance mishi alkhairi. Wani ko nashi ƙabarin zai kasance mishi fitina, har sai ya waye gari yana ganin Allah bai mallaki wata fitina wadda ta wuce abin da yake samu a cikin kabarin shi ba. To haka za a ci gaba da zama sai lokacin busan ƙafo. Da an busa an miƙe, Kana miƙewa tun lokacin da aka haife ka har mutuwarka kai tsaye za ka tuna da aikin da ka aikata. Babu wani abu da ka aikata cikin rayuwarka ta duniya wanda zai ɓace maka a wannan lokacin tun haifuwarka, wadda ta karɓi biƙinka ma ba za ka mance ba, domin ku wannan yinin mantuwa ta ƙare. Daga miƙewa fa mutum ya dubi wannan yinin zai ce wallahi mai aukuwa ta auku. Al'amari ya ɓaci, yini ne wanda za a bai wa mutane satifiket na ayyukan da suka aikata. A cikin satifiket naka, za a sanya maka inda ka fi ƙoƙari da kuma inda ka kasa, duka za a rubuta maka. Ba wani abu wanda ka aikata misƙala zarra wanda Allah Maɗaukakin sarki zai manta da shi. Don haka za a rubuta maka komai, gashi kana gani. Bugu da ƙari, za a ce maka ka miƙo hannu a baka satifiket. Idan ka yi mummuna aiki, sai hannunka na dama ya sandare bai miƙewa. Wannan ƙashin na kafaɗa zai haɗe ya koma ƙashi ɗaya, sai ya kasance hannun ya koma ƙashi ɗaya wanda yake bai iya miƙawa ya amsa takardan. Dole ne za ka miƙa hannu hauni ka karɓi takardan. Wanda ko ya yi aiki na gari, to hannun na hagu ba zai motsa ba, hannun na dama zai karɓi takardan, wanda a ciki an rubuta makomar mutum. Wannan bawan Allah bayan an gaggama haɗawa guri ɗaya an gano cewa ayyukan shi na alkhairi sun rinjaye ayyukan shi na shari, ga kuma rahamar Allah wadda take tare da shi. Don haka wannan bawan za a sanya shi aljanna, shi ke da aljanna gida mai lamba kaza da kaza da kaza da kaza. Don haka mala'iku su raka shi su je da shi tare da ɗaukacin jama'a ‘yan aljanna a buɗe mishi gidan shi. Shi ko wani yana can an rubuta mishi, wannan zai dawwama a cikin wutar jahannama tare da waɗannan da suke dawwama. Munafiki za a rubuta mishi a jefa shi a cikin wuta ko cikin wuta ƙasan ƙasa inda ya fi ko'ina zafi. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Bugu da ƙari, wani daga cikin musulmi da ke aikata kaba'ira sai a ce to a sanya wannan yana da laifuffuka waɗanda Allah ya wajabta zai sa shi wuta kan waɗannan laifuffukan, sai dai saboda imanin shi idan ya shiga zai fito. Sai a rubuta a ce to zai shekara 8,000 a cikin wuta sa'an nan a fitar da shi. La haula wala quwwata illa billah. Wanda kowanne yini yana matsayin shekara 50,000 na duniya, sai ka ƙidaya shekara 8,000 na lahira fa. Sa'an nan za a girmama jikin domin ya ji daɗin ɗanɗanar azaba. Za a sanya fatar shi ta yi kaurin zira'i 40, a sanya hauren shi ya yi girman dutsen Uhudu, bugu da ƙari a ƙara mishi saƙon ƙirar jiki, sai ya kasance bagiran da zai yi tsugunne a cikin wuta ya kai daga nan misali zuwa Gusau, mutum ɗaya ne. A yi mishi haka ne domin ya ji daɗin ɗanɗanar azaba. Bugu da ƙari fatar tashi a ƙara mata hot receptors waɗanda za su ƙara mishi jin zafi, haka zai zauna a cikin wutar. Wanda idan suka zauna suna hargowa, ya Allah ka ba mu, ya Allah ka ba mu rahamarka, ya Allah ka taimake mu, sai a tunka hadari, sai su fara tunanin cewa fa rahama za ta sauko. Domin ko a duniya mun san da cewa idan an yi hadari ruwa za su sauko ko ƙasa ta fitar da tsirrai a samu abinci, ƙasa kuma ta yi sanyi domin a rage samun zafi da ake fama da shi. To suna ganin an tuka hadari sai su kama murna, suna ta farin ciki, ga giragizai sun kama ka'in da na'in, ko da ake fara zubowa sai su ga ana zubo musu ruwan darma narkakkiya, ana zubo musu wasu miyagun macizai da nau'i na azaba daban-daban, wanda sai su ji wallahi ashe gwamma kamin waɗannan ruwan da yanzu, wanda azabar ta wuta haka take kamar farashin kaya a Najeriya ko kullun gwamma jiya da yau, kullun azabar ƙara hauhawa take yi. Za su zauna a cikin wannan wutar cikin musiba, Cikin bala'i da kuma fitina, wanda Allah Maɗaukakin Sarki daga ƙarshe zai fitar da waɗanda yake cikin zukatansu akwai imani. Wani aiki ne daga cikin kurakuran da suka aikata na duniya yasa aka jefa su a cikin wutar. To ire-iren waɗannan za a fitar da su, za a cece su da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a cece su da ceton wasu daga cikin annabawa, a cece su daga ceton bayan Allah na gari. Haka za a riƙa tsamo su ana mayarwa aljanna, har sai ya kasance babu wani mai imani wanda ya rage a cikin ainihin wuta. Sa'an nan ne Allah Maɗaukakin Sarki kuma zai ƙara lillinka wannan azabar. Abin da suke ci a cikin wannan wutar ƙaya ce, wadda a duk lokacin da ka sa ga baki ka tauna, to tsinin ƙayar ɗaya zai fito ƙarƙashin haɓarka, ɗayan kuma zai bi cikin maɗigarka sai ya huda kanka ya fito. Haka suke ci, jini na fita, ana cilasta musu su ci wannan ƙayan. Bugu da ƙari, idan sun haɗa wannan ƙayar za ta je ta kyakketa abin da ke cikin cikinsu. Sa'an nan ga wuta wadda suke shaƙe, idan ya shaƙa sheɗar shi zai shaƙi wuta wadda za ta shiga cikin huhun shi, makin jinin shi ya ɗauki oxygen sai ya zan wuta yake ɗauka, sai ya zagaya da wuta ko'ina a cikin jiki. Kuma wannan wutar ba irin wutar duniya ba ce, wuta ce mai matuƙar zafi, wadda ta wuce rana da zafi. Sun ce internal temperature na rana is 20 million degrees Celsius ko? To ranar ma za a ɗauke ta a jefa cikin wuta a ƙuna. Sai ka dubi irin yadda wutar take da zafi. To haka wutar za ta riƙa zagayawa ko'ina a cikin jikinsu. Bugu da ƙari, idan sun nemi a ba su wani abin sha kamar abin breakfast ko wanda ake ɗan ba da ɗan tea haka da ɗan biredi haka. To su makiyan haka nan sai a ba su wasu ruwan ƙuraje waɗanda suke cikin wuta da kayayyakin wari da ƙazamta, wanda wani hadisi wanda babu shakka hadisin bai tabbatu ba, aka ce guga ɗaya ta abin da ake baiwa ‘yan wuta, da za a kawo shi daidai bakin sama ta farko, to da dukkanin abin da yake cikin duniya ga baki ɗaya ya ruɓe, saboda tsananin warin da ke gare shi. Sai a ɗebo musu daga wata itaciya wadda ake kira shajaratu zaqqum, wadda idan ka ɗebo ɗan shi ba gwadda ba ba lemu ba, za ka gan shi da hancin shi da idon shi da kuma bakin shi, za ka ga yadda ka san kan Iblis. Mun san shaidan ko? Iblis, wanda ko a ainihin zane-zane na yau da kullum da suke gwadi, idan an ce za a zana Iblis, za a ga an yi wata irin fuska da wani kai mai matuƙar muni ko? To kai ne wanda yake a duniya babu abin da ya mune shi. To shi za a ba su, suna faɗin ya Allah mun ƙoshi, sai a ce wallahi sai kun sha shi. Famali'una min halbutun, za su ci wannan abin suna tamnawa, ga ɗaci, ga zafi, ga raɗaɗi, ga azaba, suna kuma ɗiba waɗannan ruwan na ƙuraje suna kurɓawa, wanda idan suka kurɓa maƙoshinsu ga baki ɗaya zai zube, cikinsu ruwan na isa ciki zai ƙone. To a cikin wuta ba a mutuwa balle su mutu su huta. Gashi ko duk abin da ya kai cikin wutar jahannama, kun san ya tafasa ko? Ko ba tafasa irin wannan ba, they are super boiled. Haka Allah Maɗaukakin Sarki zai tilasta musu su riƙa shan waɗannan ruwan na ƙuraje da kayayyakin na ƙazamta. Haka za su rayu a cikin wutar har abada ba za su fito ba, domin mi? Domin ko ba su yi imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ba. Wanda babu shakka wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. To kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya rayar da wannan mutumin wanda aka kashe, ya faɗi wanda ya kashe shi, to kamar haka Allah Maɗaukakin Sarki yake ainihin rayar da matacci bayan sun mutu, la'allakum ta'qilun, la'alla ko da za ku yi hankali.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa,
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa, bancin dukkanin waɗannan al'amuran da sun ka faru ga Banu Isra'il, na farko an je da su inda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi miƙati da Ubangiji shi. Sun tsayu alhalin Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana zance da Ubangiji. Suka yi ja'irci a wannan gurin, suka saba ma Allah, suka ce, "Ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan." Allah Maɗaukakin sarki ya sako musu wata irin tsawa mai ƙarfi, suka faɗi suna matacci ga baki ɗaya. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da su bayan mutuwa. Na biyu kuma, lokacin Fir'aun, gaban idonsu aka yi jayayya tsakanin Annabi Musa da ‘yan Fir'auna, waton masu sihiri na Fir'aun, wanda a wannan gurin Annabi Musa ya gwada ma duniya irin mu'ujizar da ya zo da ita, wadda babu shakka wannan mu'ujizar ta isa ga dukkanin mai hankali da ya tabbatar da cewa Annabi Musa manzon Allah ne, sa'an nan ya riko da karantarwar Annabi Musa. Bugu da ƙari, Allah ya kuɓutar da su daga hannun Fir'aun, Annabi Musa ya sa sanda ya bugi dutse, dutse ya fitar da hanyoyi guda 12. Annabi Musa ya bi tare da jama'ar shi suka wuce, Fir'auna ya zo shi da jama'ar shi, Allah Maɗaukakin sarki ya nutsar da su. Banu Isra'ila fa tare da su aka yi haka. Bugu da ƙari, Banu Isra'ila ɗin tare da su Allah Maɗaukakin sarki yake saukar da abinci daga sama ko? Alman da kuma asalwa. Za su riƙa ganin ga abinci na saukowa daga sama, ba su noma ba, sa'an nan ba su dafa ba, bakinsu kawai su ɗauka su ci, haka suka ɗauki tsawon lokaci suna yi, kuma wannan ya faru gaban idonsu. Bugu da ƙari, wannan mataccen da aka tayar, wanda ya mutu aka buge shi da wani ɓangare na jikin saniya ya miƙe gaban idonsu aka yi. To, amma bancin duk an gama waɗannan abubuwan, kuma sai zukatansu suka ƙeƙashe, suka ji cewa su ma yanzu ne ma rashin imanin nasu ya fara, yanzu ne za a ga rashin imaninsu. Sun maƙasat ƙulubukum min ba'adi zalik. Sa'an nan zukatanku suka ƙeƙashe, ya ku bani Isra'il, bayan faruwar dukkanin waɗannan abubuwan da suka faru, fahiya kal hijara, saboda ƙeƙashewar zukatan naku suka zamo tamkar dutse. Ka duba ka ga akwai laushi ga jikin dutse, akwai wani taushi a cikin dutse? To yadda dutse ya kasance sandararre marashi taushi, to haka zukatansu suka kasance. Sai dai a kiyaye, ba ana nufi idan aka tsaga cikinsu za a ga zuciyar tamkar dutse ba. A'a, ana kamantawa ne irin yadda zukatansu suke da tsaurin rashin imani, da rashin lura da ayoyin Allah da kuma tu'ammuli da su, to tamkar dutse suke. Shine wahiya kal hijara, zukatan suka zamo tamkar dutse, au ashaddu qaswa, ko kuma suka fi dutsen ƙarfi. Malamai suka ce wannan au da ta zo menene ma'anarta? Domin asali idan au ta zo tana nuna shakka ko? To mun kusan Allah Maɗaukakin sarki mai ilimi ne, ilimi na yaƙini. Shakka ta koru ga Allah Maɗaukakin sarki.
Domin ana shakka ne idan ya kasance ba a da tabbaci na ilimin abin da ake faɗi ko? Abin da duk kake da tabbaci ba za ka yi shakka ba. To mun kusan Allah ba zai yi shakka ba. Shi ne ɓangaren malamai suka ce wahiya kal hijarati au ashaddu qaswa. Suka ce Allah Maɗaukakin sarki yana nufi a wannan gurin zukatan bane Isra'ila a cikin idanunku ku ‘yan Adam, da za a gwada muku su, to da za ku ce waɗannan zukatan kamar duwatsu suke ko ma sun ɗara duwatsun ƙarfi. An gane wannan? Sai ya kasance ba shakka ce ga Ubangiji ba, da za a gwada muku irin ƙarfin da ke ga zukatan Banu Isra'ila, to da kun ce zukatan nasu sun yi ƙarfin duwar watsu ko kuma sun fi duwar watsun ƙarfi. Da fatar an fahimci wannan. Wasu malamai suka ce wannan au tana nufin bal, sai ta kasance harafi na idrabi wanda ke ɓata abin da aka ambata farko ya tabbatar da abin da aka ambata na biyu, cewa wahiya kal hijarati au, sai a ce bal ashaddu qaswa, cewa zukatan naku ya ko Banu Isra'il sun kasance kamar duwar watsu, kai sun mafi duwar watsun ƙarfi. An fahimci wannan? Wasu suka ce a'a, adafi ne take yi, cewa wahiya kal hijarati wa ashaddu qaswa, zukatan naku kamar duwar watsu suke da ma abin da yafi duwar watsun ƙarfi. Da fatar an fahimci wannan. To ala ayyi halin dai malamai sun tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki bai shakka, balle a fassara wannan au da matsayin au wadda ke fa'idantar da shakka. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba da bayanin yadda aka yi zukatan Banu Isra'il suka fi dutse ƙarfi. Ya ce wa inna minal hijarati, kuma tabbas daga cikin duwar watso lama ya tafajjaru minhul anhar, akwai abinda al'anharu mare-mare ya tafajjaru minhu suke fitowa daga gare shi. Akwai dutse wanda yake tsagewa, ruwa su riƙa fitowa ko? To akwai wanda ruwan suna fitowa ne yanda ka san ka riƙa tiyo na ban ruwa ko mu ce na fire service ko? To haka ruwa suke ɓuɓɓugowa daga jikin waɗannan duwar watsu. Kun ga duwar watsu ƙarfi ke gare su ko? Ruwa kuma rahama ne. Kun ga ashe rahama na iya fitowa cikin dutse. To su Banu Isra'ila rahama ba ta iya fitowa a cikin zukatansu. Shine wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Daga cikin duwar watsu akwai abinda mare-mari suke ɓuɓɓugowa daga jikin shi. Wa inna minha, kuma daga cikin duwar watsun lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, akwai wanda yake tsatsagewa ruwa suna malalowa daga jikin shi. Akwai bambanci da wanda ya tafajjaru minhu al-anhar ko da wannan ya shaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Wancan ruwan suna bubbugowa ne da ƙarfi, wannan kuma ya tsatsage tsakanin kusayen da ke gare shi, ruwa suna ta ainihin gangarowa, suna ta fitowa a hankali a hankali, ba bubbugowa suke yi ba. To in ko dutse na iya fitar da ruwa, ashe ko dutse na fitar da rahama a cikin shi ko? To su Banu Isra'ila zukatan nasu ba su iya fit da wani alkhairi, a kullun shari suke fitarwa, waɗanda aka gwada ma mu'ujizoji daban-daban, har ma aka kai ga dutse a sa sanda a da keshi ya fitar da mare-mari na ruwa 12, amma kuma su ƙi yin imani da Allah, su ƙi gaskata Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Babu shakka waɗannan mutanen ba ƙaramin miyagun mutane ba ne, ko ba ƙaramin musiba ba ne. Kenan ko zukatansu sun zarce dutse wajen ƙarfi. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa inna minha lama ya habitu min khashiyati Allah, kuma daga cikin duwar watsun akwai abin da yake faɗuwa min khashiyati Allah, da ainihin tsoron Allah. Zaka ga dutse wani ɓangare nashi ya ɗan kare ko, Sai kaga ya faɗo. To yana aikata haka ne min khashyatillahi, saboda tsoron Allah. Domin dukkanin halittun da muke gani, waɗanda suke sandarari da waɗanda iska ma ke iya motsawa da waɗanda bai iya motsawa, tasbihi suke ma Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum ko? Allah madaukakin sarki ya ce babu wani abu wanda kuke iya gani da ma wanda ba ku gani, illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi tare da tahmidi ga Allah. Sai dai matsalar ku ba ku iya gane tasbihin nasu, ba ku iya fahimtar tasbihin su, amma su ne ma Allah tasbihi. Don shi ne muke da hadisi dutse wanda ke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama ko? Annabi ya ce, na san dutsen da ke mini sallama a garin Maka tun gaba ne a aiko ni. Bugu da ƙare abinci yana tasbihi. Bugu da ƙare dutsen Uhudu Annabi na kan shi yana girgizawa, har Annabi na ce mai usbut ya Uhud fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Da dai sauran hadisai waɗanda suke nuna abubuwa sandarari suna magana. Akwai wani asari wanda Imamul Munawi ya ambata a littafin Faidul Qadir, sharhin Aljami na Imamu Suyuti, ya zo da wannan. Wata rana wani dutse ne wanda yake kafe ga bangon ɗaki. Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama ya yi magana. Sai ya ce wallahi da can ya kasance wani basaraki wanda yake mai matuƙar izza, mutum mai matuƙar iko da kuma mulki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kashe shi, ya mayar da shi dutse, sai ya sa aka ɗauke shi aka sa shi cikin gina, domin ya yi ta samun azabar tsayuwa a cikin wannan ginar, yana cikin tashin hankali da matsuwa. Ku duba ku ga yadda ainihin dutse yake ko? Dutse gashi wanda kake gani, amma mutum ne aka mayar ya koma wannan dutsen, ana yi mishi azaba. Don haka akwai irin duwar watsu da sauran halittu daban-daban waɗanda tasbihi suke yi. Bugu da ƙari akwai hadisi cikin Sahihul Bukhari a Sahu Kutubil Musannafa. Hadisi mai nuna yadda waɗannan halittun da muke tare da su suke sane da dukkanin abin da ke faruwa, sa'an nan suke ta ƙoƙarin bauta ma Allah. Annabi sallallahu Alaihi wasallam bance an gina mishi masallacin shi da ke garin Madina, sai ya zamo idan zai yi huɗuba yinin Juma'a yakan jingina ga wani ice wanda yake cikin masallacin, sai ya riƙa yin huɗuba. Can fa wani bawan Allah ya hangi Annabi ƙafafuwan shi kamar sun gaji haka, yana huɗuba amma kuma ƙafafuwan sun gaji. Sai ce ina ma a ce na yi ma Annabi wani abin hawa wanda zai hau ya zauna kan shi, ai da ya fi mishi wanga abin. Ashe wasu daga cikin sahabai sun ji, sai suka riƙe shi, ko da ko aka duba bawa ne. Aka kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, aka ce ya Rasulallahi, ka ji abin da wannan ke faɗi. Sai Annabi ya ce to ka je ka yi mini wannan mimbari, amma ka yi shi mai matakala uku, wanda tun a lokacin nan ne suna ta tabbatar da cewa mimbari matakala uku ake mishi. Ya fita daji ya samu ainihin itace na goriba, ya yi amfani da su ya sassaƙa ya gyara ya yi mimbarin. Sati ya zagayo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin fara huɗuba, sai ya zarce iccen nan da yake jinginawa gare shi, ya takala ya hau wannan mimbarin. Iccen na jira ya ga Annabi bai jingina gare shi ba, ya shaidi cewa lalle daga yau Annabi ya bar jingina mishi, sai icce ya fashe da kuka. Dukkanin wani mutum da ke cikin masallacin yana jin kukan iccen.
Kuma abin mamaki, icen har dukawa yake yana kwantawa ya tashi yana kuka domin ya yi hasarar jingina wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke mishi. Wallahi sahabban da suka ba da labari sun ce wannan icen suna jin kukan shi, kuka irin na raƙumi, saboda Annabi ya bar jingina mishi. Ashe kenan waɗannan halittun da yawa daga cikinsu ba gaban za kawai Allah ya aje su ba, akwai wani aiki wanda suke yi, wanda mu ba a ba mu dalili da kuma ilimi na sanin yadda suke yin aikinsu ba. Allah ya halicce su ya ba su wannan aikin, ba mu muka ba su ba, don haka babu buƙatar a gwada muna yadda suke yi. To sai dai lokaci bayan lokaci, Allah Maɗaukakin sarki yakan baiwa annabi wata mu'ujiza wadda ke tabbatar da manzancin shi, sai a yi amfani da irin waɗannan abubuwan sandararru waɗanda muke gani ba a bakin komai ba, sai su aikata wani aiki wanda ke nuna gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba abin mamaki ba ne a ce dutse ya fashe, wani yanki na dutsen ya tuɗo ya faɗo ƙasa min khashiyatillahi, saboda tsoron Allah. To su ko Banu Isra'il zukatansu babu wani abu da suke yi na tsoron Allah. An gwada musu duk wata aya da ake gwada ma ɗan adam, amma kuma bata sa suka gaskata abin da ake karantar da su ba. Kullum ma zukatan nasu sai dai su ƙara ƙiƙashewa. Wa mallahu bigafilin amma ta'malun. Allah Maɗaukakin sarki bai zamo rafkananne ga abin da kuke aikatawa ba. Allah Maɗaukakin sarki bai zamo rafkananne ba, yana nan yana rubuta ayyukan da kuke aikatawa, yana kuma jinkirta muku ne zuwa wani ne wanda wata rai ba ta iya amfana ma wata rai da wani abu. Domin ku wanda ya ga cewa yana saba ma Allah, a kullum kasuwancin shi sai ci gaba yake yi ko? Yana ƙara samun bunƙasa da haɓaka, sai ya fara tunanin shi fa dabara ke gare shi, ga shi dai bai yi azumi ba, bai yi karatun Ƙur'ani ba, bai yi sadaka ba, bai aikata aiki na alkhairi kaza ba, amma gashi kullum sai daɗa samun ci gaba yake yi. To wallahi wannan alama ce ta cewa Allah bai son ka, ba wai Allah ya rabkanu ga abin da kake aikatawa ba. Domin ko gabanin ka aikata abin da ma za ka aikata Allah ya sani, kuma ya san hikimar da ta sa ya sa ka aikata haka. Don haka ka bar murna, abin nan da Hausawa ke cewa, yaro bari murna karenka ya kama zaki ko? To haka ne, ta lalace Allah yake maka mai kamar sake daga nesa. Domin ko Allah Maɗaukakin sarki yana cewa falamma nasu ma zikiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
La haula wala quwwata illa billah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce falamma nasu ma zukiru bihi. A sa'ilin da suka manta da abin da aka yi musu wa'azi a kan shi, abin da aka tunatar da su, fatahana alaihim abwaba kulli shay'in, sai muka buɗa musu ƙofofin komai, arziki ya riƙa kwararo musu dama da hauni, suna ganin cewa sun tsira kuma sun kuɓuta, har ma suna kallon sahabban Annabi a matsayin mutane waɗanda ba su da wayo, ga su a cikin talauci, ba su da wata dukiya, amma kullum kuma sai a buɗe baki a ce musu an fi fi sabilillah, Allah ya ce a ciyar kuma su ɗiba su bayar. Sai suka ɗauki waɗancan sahabbai kamar wasu mutane masu wauta, don shi ne suke iya ɗibar dukiyarsu su basuwa ga hanyar Allah, don shi ne suke iya shiga a yaƙi da su, su kashe a kashe su, dare da rana ko ba su da aiki face aikin Allah. To su kan kafirai da munafukai sai suka ga cewa su ga su ba su waɗannan aikace-aikacen da Annabi ke cewa a yi, kuma ga dukiyarsu ƙaruwa ɗaya take yi.
To sai Allah ya faɗa musu, ai da ma haka yake, yana irin wannan talalar, hatta iza farihu bima utu, har sai mutane sun yi murna, sun yi farin ciki da abin da aka ba su. Mu saba ma Allah dare da rana kuma a ba mu dukiya mai yawa. Akaznahum bagatatan, sai mu riƙe su kwatsam. Wallahi lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai damƙi bawa, yana damƙar shi ne ta hanyar da bai taɓa tunanin a damƙe shi ba. Yana tsakiyar jin daɗin duniyar, yana tsakiyar samun kuɗin, sai kwatsam ya ji sallama, mala'ikun mutuwa ga su sun zo sun kewaye shi. Suna faɗa mishi, ka je duk inda kake iya zuwa faɗin sama da ƙasa ka ɓoye muna. Yau za mu fisgi rayuwarka, wannan zi'ati garka, za mu fisgi rayuwarka da ƙarfin tsiya, za mu ɗauki rayuwarka cikin bala'i da kuma musiba. Ina dukiyarka taimaka magani? Idan dukiyarka ba taimaka magani ba, to ai kana da ‘yan sanda, kana da ‘yan tauri, kana da yara waɗanda suke baka kariya ko? To yau su kare ka. In ko dangi ne ke gare ka, su baka kariya, ga shi mun zo ɗaukar rayuwarka. Wanda kamar yadda na taɓa faɗi, wallahi gwamma dukkanin wata azaba da ɗan adam ya taɓa yi ma wani ɗan adam, a tara ta guri ɗaya a yi maka ita, da ka haɗa ido da mala'ikun azaba waɗanda ke zuwa ɗaukar ran fajiri ba. Don haka a haka za su zo su fisgi rayuwarka. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Inna Allah la yumli lizzalimi hatta iza akhazahu lam yuflithu." Allah yana yin talala mai kamar sake daga nesa ga azzalumi, yayi ta zalunci yana samun ci gaba, hatta iza akhazahu, har sai in akhazahu Allah, Allah ya riƙe shi, ya tashi riƙon shi, to a wannan lokacin lam yuflithu, bai kuce ma Allah. A wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ashaddun nasi bala'an al'anbiya thumma al'amsal fasal. Mutanen da Allah ya fi kwankwado ma wahala da matsalolin rayuwa, yana cikin waccan matsalan bai ƙare ba wata ta zo, su ne al'anbiya wa annabawa. Mu duba fa, babu mutanen da Allah ke so kamar annabawa, to amma ya fi kawo musu matsala, domin a duk lokacin da aka kawo maka matsala, rashin lafiya ce ko kuma wani abu ne mai ɓata maka rai, kai hatta da ƙayawar da kake takawa, to kafara ne ga zunubanka. Sai ya kasance wata hanya ce da Allah ke goge maka zunubanka, maimakin ya jinkirta maka a haɗa maka su gobe kiyama a yi maka azaba da wuta, sai a sa ka taka ƙaya, ka ji ciyo, ka je wajen ciran ƙafan sai a ce a cire zunubi 20,000. Kana tafiya kuma sai ka yi tuntuɓe, ka faɗi a ce to a cire zunubi 30,000. Haka za ka yi ta gamuwa da matsaloli. Summal amsal fal amsal, sa'an nan gwargwadon yadda kake bin Allah, gwargwadon irin yadda ake jefo maka taka jarabawa. To a haka za ka rayu, sai ka wayi gari ko da mutuwa ke zo maka, a lalaba miyagun ayyukanka sun ƙare. A cikin ƙabarinka ka samu makwanciya mai kyau, a yinin ƙiyama ka shiga cikin waɗannan da ba su tsoro ko babu tashi hankali tare da su, waɗanda za su shiga aljanna, ba mamaki ma a baka ceton mutum 70 daga cikin danginka. Wanda babu shakka samun irin wannan kan aiki ne mai girma, domin ko wani hadisin ya ce cikin kowane mutum 1000, mutum 999 wuta za a jefa su, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. To yau a unguwarku sai a haɗa mutum 1000, anya ko kai ne kafi kowa a cikin mutum 1000n nan? To in ba kai ne kafi kowa ba, to babu mamaki fa ya zamo kana cikin 999 ɗin nan. Wani aiki ne za ka yi cikin 1000 ya zan kai kaɗai ne, saura kafi su ga baki ɗaya? Irin wannan aikin shine su As-Siddiqul Akbar suka himmantu da aikatawa dare da rana.
Irin wannan aikin shi ne su Alfaruku suke aikatawa, amma kuma da yawansu in mutuwar ta zo musu kuka suke yi, suna ganin ba su yi ma Allah aikin komai na gari ba. Mutumin da aka ce aljanna bai take yi tana kuka, ya yi sauri ya mutu ya shige ta, amma ga mutuwar ta zo kuka yake yi. Ga wannan da yake yana da satifiket ɗin ta aljanna. Yadda kasan babu wanda ke musu a ce kana da ainihin satifiket ta zaman ka ɗan ƙasa, to haka ne ɗan ƙasa aljanna matsayin gida take ga waɗannan mutanen, su matsayin kamar a ce ‘yan ƙasa ne, ‘yan aljanna ne na tabbas, waɗanda babu wanda ya isa ya zo ya musu a kansu, to amma kuma mutuwa ta zo musu kuka suke yi, kuma kullum sai ƙoƙarin ƙara aikata alkhairi suke yi. Yau idan sun yi alkhairi 5, to gobe 7 za su yi, jibi 9 suke yi, haka kullum ayyukansu na alkhairi ƙaruwa suke yi. To amma mu ga mu duniya ta ruɗe mu ko? Muna ganin cewa kamar Allah ya manta da mu ne, ya rafkana bai ganin abin da muke aikatawa. Wallahi ‘yan uwa musulmi, ba haka al'amari yake ba. Allah bai manta ba, yana nan yana ƙididdige dukkanin ayyukanmu. Ba za ka kuma tabbatar da haka ba sai radda mala'iki mai ɗaukar rai ya zo maka, kuma kada ka yi mamaki kamin gobe ka kasance a cikin ƙabarinka. Kada ka yi mamaki yau ba a gidanka za ka kwan ba, za ka kwanne a ɗakin nan wanda Bilal ke yi kuka. Yana faɗin ban sani ba ko in waye gari a cikin ƙabarina, ɗaki wanda haki ke fitowa cikin shi ko'ina, ɗaki wanda idan an rufe ba a buɗewa, ɗaki wanda baƙo bai zuwa ya ƙwanƙwasa ya maka sallama domin ya taya ka fira ko ya taya ka zama ko ya maka wani abu, ɗaki ne na mutum ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu wa'astu da wa'azojin da Allah Maɗaukakin sarki yake muna. Fala ta hasabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Kada ku zaci cewa Allah marabkani ne ga abin da azzalumai suke aikatawa. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fa sawfa ya'lamun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka ƙyale su, su ci abin da suke son ci a rayuwarsu ta duniya. Wa yatamatta'u, su rayu irin rayuwar da suke so, su yi zinace-zinace, su yi ɓarnuka daban-daban, su zubar da jina ne da makamantansu. Fasaufa ya alamun, da sannu za su sani. Akwai wata rana wadda Allah zai gwada musu ikon shi. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba. Zalika al-yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbih ma'aba. La hawla wala quwwata illa billah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai wannan tambaye ke cewa, malam, ina hukuncin mutumin da ya tashi yana baligi yana wasa da sallah, amma da hankalinsa ya dawo sai ya ci gaba da tsaye da sallah, amma bai ranka wadda ya yi wasa da ita ba can baya?
Eh, dama ba a ranka wannan, inda ya tuba sai ya fara daga nan inda ya tuba. Domin musulunci addini ne mai sauƙi. Sai ka ɗauka ɗan shekara 50 ya ji wa'azi ya dawo yana sallah. To zai rama sallolin shekarun nan da ya yi tun yana baligi ɗan 17 ko 18, sai ka lissafa sallar shekara kusan 32 yana iya ranka ta? Kun ga ba mamaki, cilasta shi ya ranka ta shi ma zai sa ya yi rauni ya daina mayin sallar gabaki ɗaya. Don haka ba sai ya ranka ba, sai ya yi ta istighfari. Dama tuba tana roshe zunubin da aka yi gabaninta. Don haka dukkanin zunubin da ya samu na rashin yin sallar, Allah Maɗaukakin sarki ya roshe su.
Mai wannan tambaye ke cewa malam ya sallata yake cewa malam ya sallata take kwanakin nan idan na zo sallah har dai jam'i na Har dai jam'i sai na kama jin kamar iska na fito min, ko na kama jin kamar fitsari na fito min, kuma sai na zo sallah nake jin haka.
To, wannan shaidan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yadda za a yi. Sai ka fita batun shaidan, ka ci gaba da sallarka, har sai ka samu yaƙinin cewa ɗaya daga cikin waɗannan biyu ɗin, tabbas ka samu yaƙini wanda babu shakka, wanda yake babu shakka, sai ka samu irin wannan yaƙinin sannan ne kake katsa sallah ka je ka sake alwala ka dawo ka sake sabuwar sallah. Amma in babu cikakken yaƙini, to ba za ka bi ba. Iblis ne yake so ya fitine ka a cikin sha'anin addininka.
Mai wannan tambayi ke cewa, malam, ni ne gidanmu ba a taɓa faranta man rai, kullum sai a ta faɗa man miyagun kalamai ana zagina. To malam, idan na yi hijira na bar gidan, ina da laifi domin zuciyata ke raya min haka, amma gidan uwayena ne? Na biyu kuma ya ce, malam, idan uwa tana zagin ɗanta, to zagin na iya bin shi?
To, na farko dai kada ka gudu ka bar iyayenka. Mutum ne wanda ke tsoron kare ya gudu sai ya faɗa ɗaki inda yake akwai kura ɗaure. Kun ga ya faɗa ma musiba wadda tafi wadda ya fito ko? Ka yi haƙuri, babu shakka haƙuri shine takobi wanda za ka yi amfani da shi ka samu ci gaban rayuwarka, kuma shi kaɗai ne alkhairi gare ka cikin irin yanayin da ka tsinci kanka. Sa'an nan ka zamo mai musu ladabi. Sa'an nan yana da wahala su riƙe maka faɗa ba tare da kana aikata wani laifi ba. Sai ka yi ƙoƙari ka gano laifin da kake aikatawa, ka yi ƙoƙari ka tuba daga wannan laifin. Su kuma iyaye su san da cewa ‘ya'ya da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su amana ce, wanda idan ba su riƙa ‘ya'yan nan bisa ga amanar Allah ba, to babu shakka a yinin ƙiyama Allah Maɗaukakin sarki zai kama su da wannan laifin. Su riƙa yi ma ‘ya'yansu addu'a ta gari, kada su yi musu mummunar addu'a. Bugu da ƙari su riƙa faɗa ma ‘ya'yansu kyakkyawar kalma, zance wanda yake mai kyau, kada su riƙa faɗa musu miyagun zantutuka waɗanda ba mamaki su bi su. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya karantar da mu wani hadisi, kamar yadda yake a littafin Sunanu Abi Dawud, ka samu littafin Aunul Ma'bud na Azim Abadi juz'i na 4 za ka ga wannan hadisi. Annabi sallallahu Alaihi wasallam yana horon iyaye da su riƙa faɗa ma ‘ya'yansu kalmomi na gari, domin ko a kowane yini akwai wata sa'a wadda ake kira sa'atul ijaba, sa'atu ijaba, sa'a ta karɓar addu'a, wadda da zaran uwa ta dace da wannan sa'ar tana ce ma ɗanta Allah ya ɗebe maka albarka, to wallahi Allah zai ɗebe mishi albarkar. Sa'an nan uwar ita ce ta farko da za ta fara kukan, in uba ne kuma shi ne na farko da zai fara kukan, domin ko sau nawa muka ji ɗaya kashe uwar shi, sau nawa ne kuma ɗaya kashe uban shi, sau nawa ɗaya ya ja ma iyayen shi hawan jini suka mutu, sau nawa ne ɗaya ya ja ma iyayen shi baƙin ciki da tashin hankali wanda har rayuwarsu ta ƙare ba za su fita a cikin shi ba. Kun ga wannan bai lissafuwa ko? To haka al'amari yake, iyaye su san da cewa amanar Allah ce aka ba su. A yinin kiyama sai ka gama komai, ka yi qualifying zuwa aljanna, sai ɗaya riƙe riga ya ci kwalar ubanai, ya ce, ya Allah shi ya roƙan mini Allah ya ɗebe mini albarka, don shi na aikata duk aikin da na aikata. Sai a ce, eh to lalle ya zalunce ka, domin ko an sa ya haife ka ne domin ya baka tarbiyya ta musulunci. Tunda ko haka ne, to da kai da shi ku je ku shiga, tunda kuna da imani, to za ku yi shekara 17,000 bakwai cikin wuta, don haka ku je ku shiga. Har ka fara jin ƙamshin aljanna, yanzu kuma an mayar da kai wuta, saboda me? Saboda ɗanɗan da ka haifa, wanda baka ba tarbiyya ta gari ba, wanda ka riƙa yi ma mummunar addu'a na Allah ya halaka shi, Allah ya ɗebe mishi. Don haka iyaye sai a yi ƙoƙari a kiyaye, ku riƙa yi musu addu'a ta gari. Labudda in ku ne musu addu'a ta gari za su zama nagari.
Idan ku kuna musu miyagun addu'o'i, za su zama sharri gare ku. Idan mutum ya mutu, to an rufe ƙofar ayyukan shi. Idan wani makwabci ya ɗauki dukiya ya ce ya yi sadaka ba da lada gare shi, Allah ba zai ba shi ladar ba. Ɗan ɗan da ya haifa ɗai ya isa ya ɗibi dukiya ya yi kyauta da ita, ya ce a ba babana lada, sa'an nan a bashi. To idan ɗan ya lalace fa, wa zai maka addu'a? Kun ga ba alkhairi ba ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Waɗannan kuma takardu ne da mutane ke ta rubutuwa neman addu'a, Allah ya ba su lafiya kuma ya biya musu sauran bukatocinsu na alkhairi.
To, Allah ya biya muna dukkanin bukatocinmu na alkhairi. Da yarda Allah muna tunanin ya kasance gobe za mu rufe tafsir na wannan shekarar. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon gabatar da tafsirin lafiya, kuma har gashi gobe za mu ƙare shi lafiya. Sa'an nan muna kira ga dukkanin musulmi a duk lokacin da suka ji wani abu na kuskure cikin tafsir, to su roƙan muna Allah gafara. Sa'an nan ko da a rubuce ne ko saƙo na waya ko dai wace hanya ce, su yi ƙoƙari su sanar da mu domin mu gyara. Bugu da ƙari, mai taimakan mu roƙon Allah ya tsare mu daga dukkanin wani sharri wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Sai kuma daga ƙarshe muna kuma ci gaba da neman dai taimako ga mutane. Yau mun sashi ranar ƙarshe da za mu biyan su kuɗaɗensu, to amma kuma har yanzu ba mu biya su ba, saboda ba a riga aka samu ba. Don haka har yau dai ana neman taimako da agaji ga ainihin hannun mutane. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi azuminmu, ya karɓi sallolinmu, ya karɓi dukkanin ibadunmu, ya gafarta muna kurakuranmu, ya taimake mu, ya biya muna buƙatocinmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.